Zamfara fa!
Ya aiko muka baku abu, yau ma ya ƙaro ga shinkafa, ga biredin kari da ruwa suna nan domin a tafi a cigaba da girki, a riƙe iyali akan al'amuran da Subhanahu wataala kawo mana. Allah saka muku da haka. A madadin waɗannan shugabanni da kowa, ina farin cikin gabatar muku da wannan buhun shinkafa da nau'in biredi da ruwa da za ku je ku sha girki, ku sha girki, ku sha girki, har da iyali, har da iyali.
Muna godiya kuma muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya gwada mana wannan rana. An zo karo na biyu ana kawo mutanenmu abin arziki daga mai girma gwamnan jihar Zamfara. Wannan ba ƙaramin kulawa ne ga wannan yanki namu ba da kuma wannan masarauta tamu ta Bungudu ba, ta Kwatarkwashi. To muna godiya, Speaker, Allah ya saka da alheri. Yadda ka zo lahiya da kai da tawagarka, Allah shi maishe ku lahiya. APC, APC, nasara! Najeriya, Najeriya! Zamfara, Zamfara, Zamfara Central, Zamfara Central! Maru Bungudu, Maru Bungudu, Bungudu ta Gabas, Bungudu ta Gabas! Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum.
Kamar yadda mai gabatar da jawabi ya yi jawabi da kuma mai jawabin maraba ya yi jawabi cewa a jiya mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau, tare da ni da sauran tawaga mun zo nan da yammacin jiya tare da ku al'umma domin isar da saƙon mai girma gwamnan jihar Zamfara gare ku na cewa mu iso mu tabbatar da cewa an kawo maku abin tallafi, musamman wannan yanki na Kwatarkwashi yana ɗaya daga cikin yankunan da suka samu ibtila'i na rashin tsaro wanda ya gabatar da ƙasa ya kuma ya wurkice ƙasa ga baki ɗaya, ba nan jihar Zamfara ba. Amma irin mahimmancin da ya ba wannan ƙaramar hukuma ta Bungudu da al'ummar wannan yanki na Kwatarkwashi, ya ga cewa ya zama wajibi, ya zama dole ya waɗo wannan tawaga ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna don a zo a tallafa da kayayyakin abinci domin rage raɗaɗi ga waɗanda wasu su daga cikinku sun baro gidajensu da ƙauyukansu da ke gewaye da wannan gari suka shigo Kwatarkwashi domin neman mafaka da tsira bisa sauƙi kuma da Allah ya ƙara kawo mu na sha'anin tsaro da kuma shi wannan ibtila'i da muke addu'a Allah shi mana maganinsa. So bayan mun zo mun gabatar da wannan saƙo, kun san shi shugaba kunnuwan shi sun yi dubu, idanuwansa sun yi dubu. To mai girma gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun ko ya turo saƙo kamar ya zo da kansa ne, domin har a gama yana biye da yadda aka gabatar da wannan aiki, an yi daidai ko ba a yi daidai ba, an yi nasara ko ba a yi nasara ba. Don haka tun jiya ya sa ido ya ga yadda al'umma suka taru. So bisa shugabanci kyakkyawa irin nashi da jagoranci irin nashi da tausayi a irin yadda ya ga al'umma ta yi, domin duk wani al'umma da ke jihar Zamfara al'umma gwamna ne, don shi a gwamna na yau kuma shi a gwamna na gobe da izinin Allah. To ya kalle su sai cikin zuciyarsa ya ji duk hayyowar jiya damuwar bata ishe shi ga abin da ya yi ba gajiya. Ya yi wannan tunani cewa daga dawowar mu sake samun shi, duk da yanayi da aka ciki na yanayin sha'anin kuɗi, ya za a zaƙulo a yi sayayya, kowa san hada ake ciki na wannan policies ɗin, amma dai hankalin shi, hankalin da ya jawo ya karkato a kanku. Don haka ya ba da umarni yau ma da izinin Allah mu sake dawowa da zunzurutun wani al'amarin da kusan in ce na jiya wasa ne bai kai ga na yau ba, domin yanzu kuna gani dai gashi nan ga mota nan shaƙare da kayan arziki, ko mai girma gwamna a gidansa ita yake ci, mai girma mataimakin gwamna a gidansa ita yake ci, ni kaina da nake wannan maganar da ku ita nake ci. Duk waɗannan huskokin da ke nan ba mu da abincin da ya yi wannan. Shi yasa mai girma gwamna ya ce mu zo mu same ku a aje muku wannan shinkafa mota guda shaƙe, ga ta nan kuna gani, buhuhuwa ɗaruruwa, domin a haɗa da abun da aka yi jiya a raba domin al'umma su wadata, su ci abinci da iyalinsu da 'ya'yansu, su ci gaba da sa albarka da yi ma wannan gwamnati fatan alkhairi da yin addu'a akan sanadin da ya kawo matsalar tsaro, Allah shi kawo ƙarshensa ga baki ɗaya kwata-kwata kamar da aka samu sauƙi. Bayan Wannan sako da yake mai girma gwamna ya san cewa da safe ne za a zo a same ku, ya ce to kamun ku zo speaker, na sani al'umma za su zo su tattaru, kuma mun san lokacin da ya kamata a karya ne. Ya ce to a to da mota guda ita ma ta abun kari, wato biredi, ya kasance ga shinkafarka ka yi kari. Don haka duk wanda zai wannan sai ya karya. Mai girma gwamna a gidan shi da wannan biredi yake kari, mataimakin gwamna a gidansa da shi yake kari, ni speaker a gidana da shi nake kari. Duk wata fuska da ke nan a wannan biredi suke kari. Kowa san an ce Alfijir biredi, Alfijir biredi, kowa san cewa shi ya biredin kowa, domin a cikin biredi da inganci. To shi ma mai girma gwamna ya ce a kawo maku domin ku karya da shi, ku ji daɗin sha'anin karɓar kayan arziki da kayan alheri domin a taya hidimomin iyali. Don haka kira na a nan gare ku shine, duk masoyinku to ya zama wajibi ko addinin Musulunci kuma kasance kuma masoyinku ne. Yanzu ba wanda zai baku labarin wa gwamna Matawalle. Ku da ke da irin wannan halin, ku sani har da ruwa an kawo, namun ta ban faɗe su ba. Bayan ka ci biredi ka karya, akwai ruwa na zamani wanda za ka sha. Yau ba sai kun ɗibi ruwanku na rijiya ba, ba sai kun ɗibi ruwanku na borehole kun sha ba. Mai girma gwamna ya ce a kawo da abincin shinkafa da biredi da ruwan sha. So ina ganin ko da noma za a je a yi, an ci wannan na san dole a yi babbar kuriya. Ko da aikin gayya za a yi, in an ci wannan dole a yi gayya. So ku sani ba ku ɗaya bane al'ummar jihar Zamfara, domin al'ummar jihar Zamfara ƙaramar hukuma guda 14 ce, amma hankalin gwamna ya karkata a wannan yanki. To ni magana da zan baku da shawarar da zan baku shine abinda masu iya magana suka ce, kukan kurciya jawabi ne. Aka ce yaba kyauta tukuici. Don haka mai girma gwamnan Zamfara, muna fatan cewa bisa karamcin da ya maku, to ku dage ku yi mai godiya ranar Asabar mai zuwa ta sama da waccan ta sati 2, ku yi abin da mai girma gwamna ke so, don shi zai nuna cewa kun yaba, kun ba da tukuicin da ya dace. Kuma duk wanda ya maku wannan a wannan hali, to a halin walwala ba ku san iya abin zai muku ba. Don haka mutanen Kwatarkwashi, kun zama 'yan gatan gwamna Matawalle, kun zama 'yan gashin gwamna Matawalle. Allah saka muku da alkhairi, Allah shi ba mu nasarorin da muke nema. Kuma ina kira gare ku cewa shugabanninku da ke nan, ku ba su haɗin kai na musamman, domin don su suka kasance jiya har dare ba su yi sallar magariba cikin lokaci ba, ba su yi sallar isha cikin lokaci ba, har suka tabbatar da cewa sako ya sanu ku. Haka yau sun sake dawowa, ba su rintsa idanunsu ba. Kuma ko yanzu don ku ba don su ba, domin duk abin da annan babu buhun shinkafa guda da aka ɗauka aka kai gidan mai martaba sarki, babu wanda aka kai gidan ɗan majalisar dokoki ko ɗan takarar majalisa ko shugaban ƙaramar hukuma ko shugaban fati ba, ko kuma makaman Kwatarkwashi, ba wanda aka kai komi gidan shi. Asali ma domin a tabbatar da kayan ku ne, ba a da kai shi ko da hedikwatar local government ba, nan aka zo a kawo shi, domin nan ofishin ku ce, wurin al'umma ne, domin a tabbatar da adalci wajen saƙon da ake so a isa ya sako. Don haka ina kira ga ku ba su haɗin kai wanda ya kamata domin su yi maku wannan aiki cikin adalci. Bayan mu mun hannanta musu gaban ku, kuma mun hannanta muku kuma gaban su. Allah ya bada nasarorin da muke nema, Allah shi ba mu zaman lafiya. Wannan gari na Kwatarkwashi da ke ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, a matsayin shi na gari mai ɗimbin tarihi, duk duniya da Afirka ba wanda bai san Kwatarkwashi ba. Allah ka ci gaba da ɗaga darajar wannan gari na Kwatarkwashi ya kai inda mu ba ma zato. Allah shi kawo muku cikakken zaman lafiya da al'umma mu ta Zamfara gabaki ɗaya. Allah kawo muku cikakken haɗin kai akan wannan karɓa gari da al'ummar Bungudu baki ɗaya. Shugabanninku suna tare da haɗin kansu, kullum za ku gansu tare, sun yarda da ikon Allah, sun yarda da abun da Allah ya yi. Domin ga su shugaban ƙaramar hukuma ya zo, shugaban fati ya zo, mai martaba sarki ya zo, ga wanda ke kan kujera, ga wanda ke takara, suna tare, sun yi adalci, sun ban ma Allah, sun ce komi na Allah ne. Allah saka muku da alheri. APC, APC, Najeriya, Najeriya, Zamfara fa, Zamfara na dodo bai yi ba, Zamfara, Zamfara Central, Zamfara Central, Maru Bungudu, Maru Bungudu, Bungudu ta Gabas, Bungudu ta Gabas. Jettin ba aboki na don ko ni yana ya ce manjan. To Bungudu ta biyu fa, Bungudu ta biyu fa, Bungudu ta biyu ya so iso nan, amma.
Ma nisa su wani aiki a majalisa, shi ma yana muku fatan alheri. Ya kamata a ce na wannan wuri. Don haka a madadin shi kenan, Allah saka muku da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kulawa ita ke sa ya zama cewa a jawo hankalin jama'a. Kuma alhamdulillah muna godiya. Mu wannan mun san gwamna a duk lokacin da zai wuce, ko da ba nan zai tsaya ba, yakan tsaya ya gaisa da mutanen Kwatarkwashi. Muna godiya gare shi. Akwai abubuwa da dama waɗanda mun san ana da ƙudurin yi, kuma muna fatar kawai yadda ya ɗore haka kuma ya ɗauki Kwatarkwashi a cikin zuciyar shi, kuma mutanen Kwatarkwashi ke ba shi goyon baya. Muna fatan Allah ya sa wannan ya ɗore, kuma Allah shi shiga mashi nasarar shi da shi da sauran jama'a. Allah shi mana jagora. Wannan abubuwan da muke ciki, Allah shi kawo mana sauƙin al'amura. Duk abin da ka gani ya zama cewa kasancewa Allah ne ya kawo shi, kuma kowane lokaci ka yi godiya, ka roƙi Allah shi baka shugaban da zai kula da kai. Wannan shine kulawa. Ya zama kai kana cikin matsala, ba a iya walwale ma ita, amma duk wanda ya kawo ma ɗauki lokacin da ke da buƙata, to baka da masoyi kawai shi. Allah shi mun jagora. Kuma muna godiya ga gwamna, jiya ya zo, yau ma gashi ya zo. To muna sa isar da saƙon shi kawai da riƙa mutanen Kwatarkwashi. Akwai abubuwa da dama waɗanda suna nan tafe, ko muna son a ci gaba da su in Allah ya sa an yi nasara. Allah shi mana jagora, Allah shi mai da ku lafiya.
Najeriya! Marubun Gudu! Marubun Gudu! To buran kai ya daɗe, Kwatarkwashi ba mu da PDP. Ba mu sai Marafa. Kwatarkwashi ba mu da PDP, duk wanda ka gani nan wurin ɗan APC na. Masu gidanmu sun gama. Ba mu da PDP har abada, ko akwai ta jama'a? Muna da ita? Ba mu da PDP, ba mu da PDP, ba mu da PDP har abada. Daga sama har ƙasa ba mu da wake da shinkafa, kuma muna murna, mun yi godiya, Allah ya saka da alheri. An ba mu kaya jiya, manyan mu sun ba mu, sun ba mu, ko ba ba ku ba? An ci amana ku? To ba cin amana, mun gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri. An ba mu buki, sauran mu mai da buki. Mata ku mai da buki, abin da an ka ba mu, Allah ya saka da alheri, Allah ya kai ku gida lahiya. Ubangiji Allah ya tsare.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.